Sannu da zuwa zauren Belada Vision Enterprises. Welcome. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum. Yanzu za a saurari karatun littafin Taskun Mugu, sashi na biyu na Bello Adamu Sokoto, littafi mai lambar wallafa ISBN 978314987 3, wallafar 2016, an fara bugawa 1992. A wannan karatu an yi amfani da kiɗan mafarauta a fadar Sarkin Haɗejiya daga Nigerian Culture TV. Da fata za a lamunce mana. Wanda ya karanta littafi Bello Adamu Sokoto. Taskun Mugu, sashi na biyu. Barka da zuwa mai gida, barka ka dai Talle, yaya zaman gida? Gida lafiya lau mai gida. Talle ta amshi kayansa ta kai cikin ɗaki, ta dawo da tabarma wadda ta shimfiɗa masa. Ga tabarma ka zauna, in ji ta. Ta sake komawa cikin ɗaki inda ta kawo masa gidauniyar fura, ga ludayi bisa faifanta da ruwan tulun mai sanyi domin ya jidda gajiyarsa. Yau mun samo irin naman da kike so, mun sami kashe wata ɓauna, buɗe ƙunshin nan ki gani, ga alama ina ganin ba ki da buƙatar naman ci har bakwai uku. Talle na murna tana motsa masa fura, da ta gama ta girke gidauniya bisa tarde, ta miƙa wa mijinta ludayin. Daga nan Talle ta ɗauki nama ta koma da shi ɗaki don ta ga irin naman da mai gida ya kawo masu. Da Talle ta juya zuwa ɗakin, Mai Baka ya dubi bayanta ya shiga nishaɗi, yana shan fura yana kallon matarsa yana cewa, lallai ba shakka na yi sa'a, duk abin da ake buƙata gun mace Talle na da shi, ga ta dai duk makama ce, fuskar, wuyan, ƙirjin da bayanta, ga ta da ladabi da biyayya da fara'a da tsafta, kai duk abin da kan sa kowane mutum kwaɗon mace ba shakka abar alfahari ce. Talle ita ce uwar Ladidi, da an ga Ladidi to an ga Talle kenan, ƙirarsu ɗaya, bambanci na zahiri guda ne, shekarunsu ba ɗaya ba. Talle madaidaiciya ce da tsawonta kan kai wa Mai Baka ga kafaɗa in sun jera, Mai Baka kuwa dogo ne har kamar zira'i 6. Yana cikin wannan nishaɗi ne Talle ta dawo ta same shi yana kurkure baki ya gama ya ce, yawwa. Talle ta zauna kusa da shi ta dube shi cikin ido tana murmushi ta sake ce masa, sannu da zuwa mai gida. Shin wai ina Ladidi? Talle ta yi kamar ta gwada masa gidauniya ta ce masa ga ta nan, to amma a irin halin da ake ciki ba dama ta gwadi ya yi santi, sa'an nan kuma ta dawo ta ba shi mummunan labarin rashin sanin inda Ladidi take. Jatau mai gidana, Talle ta ce wa Mai Baka a irin sunan da take kiransa tun lokutan tsarancensu. Ai baka daɗe da fita ba, Ladidi ta ɓace. Al'amarin gaskiya Mai Baka baya jimirin magana, shi gaba gaɗi ne, don haka sai ya ce da Talle da ƙarfi, da gaske, wace irin magana ce wannan Talle? Yaya ɓacewa ɗin nan haka ba daɗin ji? Wannan wargi ne ko da gaske kike magana? Kin sani fa ba ni ɗaukar wargi. Gaskiya ce magana ta mai gidana, Ladidi ba ta gidan nan kuma ba ta ƙauyen nan, ba a san inda take ba. Ni kaina yanzu nan duk na rasa inda zan sa kaina, ko tambaya da ake ta mani da dubin zato da mata ke mani in sun shigo tambaya ta ya ishe ni, amma don Allah ka gafarce ni in maganar nan ta yi maka zafi. Cikin baƙin ciki da rashin iya sarrafa zuciya sai ta faɗa masa a ƙirji inda ya rungume ta, ita kuma ta cika masa ƙirjinsa da hawaye. Mai Baka ya dinga shafar kanta yana tausaya mata yana ba ta haƙuri. Da hankalin Talle ya dawo, ta rabu da ƙirjinsa ta zauna, sa'annan ta faɗa masa abin da ta ji jama'ar gari na faɗi, wai an ga Ladidi da Sale a bayan gari, daga nan ba a san inda suka nufa ba, yau kwana 7 marabarsu da gida. Mai Baka ya fusata ya ce, wato yadda Mai Dawa zai saka min kenan, shi kuma ɗibar takaicinsa kenan, ya kayar da girmana, ya zubar da mutuncina, ya mayar da ni abin dariya cikin ƙauyen nan. To in haka ne ya ko ƙulla wa kansa, don wallahi tashin hankali ba a sa masa rana. Yaushe ƙadangare ya shiga ruwa ballanta ya zamo kada. Nan take ya zama na tsaye, Talle ta tashi tsaye Ta kama dantsenta tana lallashinsa. Don Allah maigida ka yi haƙuri, ka huce zuciyarka, ka yi tunani, kar ka auka wa wannan al'amari ido rufe. Ko a gidan su Sale suna irin wannan tuhuma a kanmu, ba don yau ake wankan dare ba don gobe ne. Mu yi taka-tsantsan da wannan al'amari, mu yi shi yadda aka san mu dattawa. Ka sani hankali ka sa a gane furfurar farar tunkiya. Lalle ke yi magana Talle, bayar da shawara yana ɗaya daga darajojinki, amma lalle in ba mun yanke ƙauna da Maidawa ba bai san ni zakaransa ba ne tun lokacin da na aure ki. Ya yi ajiyar zuciya. Salamu alaikum Mai Baka. Amin alaikas salam. Wane ne? Ni na Mai Sango. Ga ni nan zuwa Mai Sango ya juya ya ce wa Talle, kila mai gari ne ya aiko shi, bari in tafi in ji maganarsa, wataƙila maganar ba ta wuce abin da ake ciki yanzu. Mai Baka ya fita ya samu Mai Sango bakin garka suka gaisa. Mai Sango ya sanar da shi mai gari na nemansa da sauri. Su biyu suka nufi gidan mai gari. Mai Baka da Mai Sango suka ishe zauren mai gari ya cika. Yawancin dattawa abokansa da na gabansa duk sun hallara. Sarkin Aski Zamau da Mai Shigifa da Jimbiri da Abu da Buga Duniya ɗan manya da Mamman Luɓus da Baba Soja Harande sa'an nan da Mai Dawa duk suna zazzaune bisa tabarmi. Mai gari kuwa na bisa kujerarsa ana ta batu. Da shigarsu zauren suka yi sallama aka amsa musu gaba ɗaya. Mai Dawa ne kawai ya amsa gaisuwar ciki-ciki. Mai Baka da Mai Sango suka samu wuri suka zauna. Aka yi musabaha ta hannu aka kuma tambayi Mai Baka labarin daji da aka yi 'yan shammace. Daga nan mai gari ya nemi ya yi magana ya ce da Mai Baka, na kirawo ka ne don abin da ya faru bayan fitarka. Wato yarinyar gidanka da Sale ɗan Maidawa ga shi nan an ce sun ɓata yau bakwai guda. Maidawa bai dakata mai gari ya sauka ba sai ya ƙwace maganar ya ce, sun ɓata? Ko dai a ce ja'irar yarinyar nan ce ta yaudare shi, in ji Maidawa. Dakata Maidawa in gama magana, ba ka bari in yi wa Mai Baka bayani tukuna, in ji mai gari cikin wani tuƙuburi mai iko. Ƙyale shi mana mai gari, in ji Mai Baka. Ai a ci ba a sayar ba kaza ta fi doki. Me Ladidi ta gani cikin Sale har za ta bar gidansu ta gudu da shi? Ai inda naggen gaba ta bi ta sha ruwa nan ta baya za ta bi. Kowa ya sani barewa ba ta gudu ɗiyarta ta yi rarrafe. Talle ce raguwa ko kuma ni? Mu muka haifi Ladidi kuma tarbiyyarmu ce, Mai Baka ya ce da Maidawa cikin ba'a da mayar da martani. Jama'a kuwa sun gane nufin Mai Baka, yana mayar da martani ne akan kaisayyar da suka yi da Maidawa. Kowannensu kuwa suka yi zugum, ba don ana son a shirya ba da sun yi ca da dariya ne. Don haka, don kada a ce Maidawa bai yi ta maza ba, sai ya ƙara da cewa, ai in gafiya da sata daddawa ma da wari. Me Ladidi ta gani ga Sale ya tsone mata ido har ta sace shi? Shi dai wanga abu ku bar shi gun mai gari ya sasanta shi, in ji Harande, domin zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Wagga magana fa ita ce dahir, in ji Jimbiri. Sauran jama'a suka amsa lalle kam. Ba mu da labarin yadda suka fita ko inda suka nufa, amma me ka sani game da fitarsu Mai Baka? To mai gari, gaskiya ban san a dalilin da zai sa Ladidi ta bar gida ba, domin na hore ta da fita waje ko da zuwa wargi, ashe dole ta kasance gida kenan, in ji Mai Baka. Wannan ai maganar mata ce, in har ka hore ta da kada ta fita don me za ta bijirewa maganarka? Wannan ya gwadi kenan ka saba da yin haka, kuma kenan ita ba shakka a cikin jarabar ta ce ta sa yarona ya bar gida, in ji Maidawa. Maidawa, in har da jaraba to daga ɗanka take. Ladidi nan tana da masu neman ta aure musamman da dama kamar yadda uwarta Talle ta yi su. Wannan ja'ircin na Sale ne, hanya ce da rashin haƙuri da ragwanci da niyyar ɗaukar fansa. Sale ba ya da ƙarfin zuciyar rinjayen samun Ladidi, don haka hanya mafi sauƙi ya nuna ragwancinsa shi ne ya gudu da ita. Ai kuɗi ka cin goro ba kaihin haƙora ba, ba wata dibilwa sai ka sanar da mu wurin ɓoyensu. Maidawa da tuni zuciyarsa ta ƙonu ya yi kamar ya sa farcensa ya tsone Mai Baka, hancinsa duk ya huru da hucinsa.
Don kar hitina ta gawusta, Buga Duniya ya sa bakinsa ya ce, Mai Baka, yanzu ba wannan ba, a yi ta yadda za a gansu tukuna. Irin yadda yaran suka yi yana faruwa sau da yawa tsakanin masoya, ba don komai ba sai don su gwada wa jama'a irin yadda ɗokin soyayya ya kai musu, har dai misali in suna ganin iyayensu ba za su yaba soyayyarsu ba. Awo, lalle irin wagga ta faru tsakanin yaran ga, in ji Harande. Kun san yarinyar gidana, yana magana kuma da Buga Duniya, to abokiyar Ladidi ta. Wata rana na ji tana faɗa ma uwarta wai Ladidi da Sale masoyan juna ne, to amma ban tsar da wagga magana. To in dai soyayya ce ban san ta tsakanin Ladidi da Sale ba, in ji Mai Baka. Haƙiƙa Mai Dawa da kai Mai Baka na kira ku ne don mu san gyara akan wannan matsala da ta same mu. Ban kira ku ba don mu ɓata wa juna rayuka. Ba na son jin wani mugun kalami daga bakunanku. Lallai haƙiƙa ka yi magana mai gari. Abu ya ci gaba da cewa, shin don Allah babu soyayya tsakanin Ladidi da Sale iya saninka Mai Dawa? Iya sani na dai kam ban sani ba. Kai fa Mai Baka? Ni ma haka yallaɓai, amma Sale babban abokin Suleiman ne. Suleiman? Me kuwa ya kawo shi cikin wannan lamari? Ba ya gudu ba? In ji Harande. Haka ne, wataƙila Sale ya shigo ne bayan Suleiman ya fita, ko Sale na yi masa hidima da yake duk mun sani yanzu ƙazafi aka yi wa Suleiman, in ji Mai Baka. To me ya kawo jidali kenan? Girman rai mana, in ji Harande. Gaskiyarka Harande, faɗin rai ne. To don Allah a cire faɗin rai a tattauna alfarman wannan matsala, in ji Abu. A gaishe ka Abu, in ji mai gari. In an matsu, ina makamar wannan matsalar? Mai Dawa, kana gida lokacin fitarsu, me ka lura da shi? To lallai a lokacin na sa Sale ya yi mini wani aiki a gona. Daga baya na lura baya sha'awar yin aikin. Ban ce da shi komai ba, tun da yake bai ce baya yin aikin ba, kuma ban binciki zuciyarsa ba domin na san ƙwazonsa, kuma shi yanzu ba yaro ba ne. Da magaribar wannan yini bai dawo gida ba, sai na ji ana raɗe-raɗin an gansu tare da Ladidi, wai wataƙila ma ya gudu da ita ne. Na ji yana magana da yayarsa, wai yana son auren Ladidi. Yayar ba ta yi magana ba domin ta sani ba zan yarda ba, ban kuma gwada masa alamar na ji maganar ba. Ko haka da ta faru shi ne nasu shiri, oho. Kai fa Mai Baka? To wataƙila tana sha'awar Sale, amma ka san mace in ba namiji ya fito fili ya nuna buƙatarsa ba, to da wuya ta iya faɗa wa iyayenta abin da ake ciki. Tunda suna fita dandali da wasu wurare, mai yiwuwa su ƙulla hulɗa tsakaninsu wadda ba lalle mu san da ita ba. To kun jiya jama'a, in ji mai gari. A ganina faɗin rai da ke tsakanin iyayen nan da kuma turi da husumar da suka yaɗa a zukatansu duk su suka kawo rashin jituwa na su binciki zukatan 'ya'yansu. Maimakon iyayen su ji kukan yaran nan, sai kowa ya haure, musamman Mai Dawa da yake kai kana gida ko da yaushe, kuma ka san wani abu daga bakin Sale game da Ladidi. Shi fa so abu ne da yakan fi ƙarfin zukatan masu yinsa. Wa ka ɗora laifi kenan mai gari? In ji Mai Dawa. Mai Dawa, wannan matsala tamu ce dukkanmu, don haka dukkanmu muna da laifi. Sale da Ladidi ba 'ya'yanku ba ne ku kaɗai, mu ma ɗiyanmu ne, don haka laifin duk mun yi shi, domin mu ma dole mu tsawata a bi horo, ko kuwa jama'a? Mai gari ya tambaye su. Jama'a ta amsa gaba ɗaya, ai wannan wallahi gaskiya ne ka faɗi mai gari. Don haka wannan jifa ce wadda kan iya faɗawa kan kowa, kuma tsumangiyar bisa hanya ce, fyaɗe na baya fyaɗe na gaba. In matsalar ta faru gare ku, kai da Mai Dawa, to ta samu kowannenmu a nan. An ce idan ka ga kurma a guje to gani ya yi, ashe kuwa ya fi kyau mu yi maganin wannan matsala tun za ake shiri ba sai an dawo ba. Jama'a, wannan matsala yaya ya kamata a yi da ita? Mai Shigifa ya gyara maƙoshinsa ya ce, ni ina ganin ya kamata a yi gangami, duk wanda ya ga inda suka nufa to don Allah ya zo ya ba da labari. Wannan tuntuni aka shiga bincike, amma yana da kyau a ƙara yi ɗin, in ji Jimbiri. Daga nan sai shi Mai Dawa ya tsoma bakinsa ya ce, ya kamata a aika da cigiya dukkan ƙauyukan kewaye da mu har ya zuwa birni, a shaidawa 'yan sanda da gidan rediyo, haka na ji ana yi yanzu. Kuma wanga abu shi ai ba abin kunya ne ba, in ji Sarkin Aski Zamau. Harande ya karɓa ya ce, sosai Sarkin Aski, wallahi na ka faɗi gaskiya. Ranka ya daɗe mai gari, Ka sa a rubuta wasiƙa zuwa ga hukuma a birni da gidan rediyo. Gobe birni za ni wajen taron tsoffin soja, sai in bayarwa 'yan sanda ita. Madalla, in ji mai gari, ka kuma ɗauke min nauyin zuwa birni, in ka je can ka ƙara ba su bayani. Mai gari ya juya gun Mai Sango ya ce ya tashi ya faɗa wa Mai Kuge cewa a ƙara shela, wanda duk yake da labarin yaran nan to ya zo ya faɗi al'amarinsu. To ranka ya daɗe mai gari. Mai Sango ya tashi ya fita zuwa wajen Mai Kuge. Ai wasiƙa ita za ta yi bayanin wanda ya aiko ta, ba sai ka faɗi ba, kai sai ka gwada mana ka waye amma baka bar maganar ƙauyanci ba, in ji Mamman Luɓus. Baba Soja ya juyo kan Mamman ya ce, don Allah ka shafa min lahiya. Mamman, wagga magana ba taka ta ba, in ko kai ka kai wasiƙa ɗauki tahi. Haba, ba a ƙara ba da bayani in suna buƙatar sa. Ran Harande ya ɓaci da maganar Mamman, ya juya gun mai gari ya ce, ranka ya daɗe, tashi nikai, tahiya nikai gida don in ba Alu 'yan tsummana kayan soja waɗanda zan sa in tafi birni ya goge min, ni ma ina da lambobin da zan goge, ka sani an kusa ga yin bikin ranar haihuwar ƙasar ga, takarda ko a ba Mamman shi ya kai ta birni. Mamman Luɓus bai daddara ba da jan magana ya sake cewa Harande, wai koyaushe lambobin gugar su ake, wani irin duhu na wanga da aggare su har ba su haske, kada fa wurin guga ka ɓulce su, a gane ba na ainihi na ba, ko ba gaskiya ba. Ya sa ba'a a cikin maganarsa. Harande ya juyo ya ce cikin fushi, lambobi na haskakku na, na ƙwazo da bajinta na, kuma na ainihin na, a yaƙin Bama da Kwango da Basasa ni samo su, a lokutan ga kai kana ina, ai na ji cewa zama gida na mata ne. Shi kuma sai ya soka tashi ba'a ya ce, kai na mata na mata yadda kwari ɗauki lehe. Ya kuma rausaya wai ya rama shammata da Mamman Luɓus ya yi masa. Jama'a suka yi ca da dariya saboda rausayawarsa, amma dai wallahi yau kam Harande ya shammace ka. Abu ya faɗa masa sa'annan kuma ya yi masa kyakkyawa, ya bugi bayansa irin bugun da akan yi wa wanda abinci ya sarƙewa a maƙoshi. Saboda bugu da dariyar da aka yi masa, Mamman Luɓus ya tunzura bai daddara ba, ya kai kaito Harande ya ce, haba Harande, ai jin labarin gwani aka ce ya fi ganin rago, ashe yabon kai ba jahilci ba ne. Harande ya juyo da fushi irin na wanda aka taɓa ya takala ya ce, Luɓus, hito hili ka yi magana, ni kaka ce ma rago, da mu an ka yi yaƙin mallakar Turai na biyu, muna a gaba sa'ad da aka murƙushe tawaye ƙasar ga. Tambaya walla ka jiya, ba sojin da bai san ni ba wanga lokaci. Ya juya gun mai gari ya ce, faɗa masa mai gari in bai sani ba, daga nan gidan aka ba da sunayenmu, ƙato na kuka, uwayensa na kuka wai Bature ya kira shi soja, kila canye su zai yi. To ni na kawo kaina kuma na shiga gaba, dole sauran suka biyo ni, kada su yi abin kunya. Kai walla in maiki ya taho a kulle ku gusa. Mamman Luɓus ya yi tsoki, ka ji cika baki, duk rugwata, in ji Luɓus. Harande ya ƙara fusata, nan da nan kamar guguwa ta taso, ya tasamma Mamman haikan zai kama wuya ne. Mai baka ya zabura ya tarye shi, don Allah bar ni in luɓurɓusa shi har ya luɓunta. Harande ya faɗa cikin fushi jikinsa na rawa. Shi kuwa Luɓus tuni ya kai tsaye zai gudu, amma da ya ga an tare Harande sai ya tsaya yana ciccika yana cewa, ku ƙyale shi mana, ai ƙarfi ga na gidana. Mai gari ya riƙe Harande yana lallashinsa yana cewa, haba Harande, a gabana kamar ba dattijai ba za ku yi wanga abin kunya, a haka za ku ci mutunci na ku ci mutuncin garkan nan kamar ba dattijai ba, ai ba yau kuka saba haka ba, daga wasa, don Allah ka yi haƙuri. Harande ya huce nan da nan kamar ƙwanƙwanfa ya mutu, ya yi dariya ya ce, a to wasa ta liggal ya'i, cewar ka mai gari, in ka ga kurma a guje to gani ya yi, Allah dai ya kyauta ƙarshen mu, haba Harande, don Allah ku hanƙure wa juna, in ji mai gari. To amin, Harande ya karɓa masa, ya kuma bankwana da jama'a ya tafi yana dariya da rausayawa cikin nishaɗi, shi aka ba haƙuri. Wata rana fa in allurar nan ta motsa masu ji suka yi kamar su buga, in ji Bubakar. Ya dubi Luɓus ya kuma ce da shi, don Allah ka zauna, ka dai kuri wallahi. Na kuri da mi, ai ku kuka dara masa har yana waɗannan ɓaɓatu. Kai kama kanka wallahi, Harande na baka iyawa da shi, jifa guda ta raba ku, in ji Zamau. Jama'a ta shiga muhawara da darawa kan abin da ya auku.
Mai gari ya dawo da su abin da ya kawo su. Daga ƙarshe mai shigifa da Abu suka roƙi Allah ya sa a gano su Sale. Aka amsa amin. Mai dawa da mai baka suka roƙi juna gafara yadda kowa ya fusata game da shigowar al'amari, aka yafe wa juna aka watse. Da mai baka ya isa gida ya sanar da Talle abin da ake ciki. Talle ta ce, ai kuwa wallahi mai gida kun yanke shawara ta daidai, kuma wallahi ya yi kyau da kuka roƙi juna gafara. Na ji daɗin haka, daga yau ba sauran faɗi da lawasa. Can mai baka ya ji Talle ta yi ajiyar zuciya ya ce, lafiya dai ko? Lafiya lau mai gida. Na dai tuno ne lokacin da soyayya ta ɗoru a zukatanmu. Gaskiya ne Talle. Mai baka ya kamo ta rungume sa'an nan ya ce, a lokacin na ji nima kamar in gudu da ke, amma sai na ga kamar ban gwada miki ina son ki ba sosai. Shi ne yasa na shiga gasar don ki san matuƙar son da nake miki, jama'a su darajanta ki kuma su darajanta soyayyar mu. Ai kuwa wallahi ko da ka kasa. Bata iyar da maganar ba, mai baka ya aza furocinsa a bakinta ya ce, ba maganar kasawa a zuciyata. Allah ya mayar mana da Ladidi lafiya ya kuma ƙara muna wasu 'ya'yan masu albarka. Talle ta ce amin, amma mai gida kana ganin akwai soyayya tsakanin Ladidi da Sale? Ni dai ba sanar da ni ba. Wagga magana ai duk ai yanzu ji kawai nake, sai yaran sun dawo ma ji yadda aka kwashe, in ji mai baka. Ɓacewar Ladidi duk yanzu ta shiga zuciyar mai baka, alhali ya dawo gida da niyyar samun shaƙatawa da matarsa. Ladidi ce ‘yarsa ta farko, bayanta sai yara maza guda biyu, yaran duk sun mutu lokacin ciwon sanƙarau, lokutan suna jarirai. Ita kanta Talle ta ƙosa ta samu wasu 'ya'yan. Talle ta yi shiru na ɗan lokaci kaɗan, sai can ta ce da shi, Allah ya sa mu dace da samun gano yaran nan. Mai baka ya ce mata amin. Tammat, mu haɗu a sashi na uku. Alhamdulillahi, an saurari karatun littafin Taskun Mugu, sashi na biyu na Bello Adamu Sokoto, wallafar 2016 daga zauren Vela Division Enterprises. Wasu littattafan Bello Adamu Sokoto daga wannan zaure su ne: Gyaɗar Dogo, Jinin Kai, Mai Ruwa, Makwantar Mugu, Saniyar Ware, Sansan Zafiya, Shatu, Sojan Haya, Tanimun Magaji da Taskun Mugu. Ku sauko da littattafan daga tashar YouTube zauren Vela Division Enterprises da na ƙararrawa domin a kawo muku su da wasu da kuke sha'awa da zarar an aza su. Ana samun littattafan a bugun takarda daga Bella Division da bugun electronic daga okadabooks.com. Adireshin mu shiyar Gidadawa, Sokoto. Akwatin waya maikaidaredaji@gmail.com. Lambar waya 07080034300 da 0704133.